Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a cikin jerin karatuttukan da muka kira New English, kuma wannan shine New English 4. A New English 4 za mu ɗauki abubuwan da muka karanta a New English 1 zuwa 3 ne domin mu fara sanya su a cikin magana. Kuma za mu yi hakan ne ta hanyar gabatar da tambayar "What is this?" Menene wannan? To, akwai abin da za mu fitar, amma bari mu yi karatun sannan ku ga yadda abin yake. Ga misalai na mun ɗauko kalmomi kaɗan daga cikin waɗannan kalmomi da muka bayar na kalmomin gaɓoɓin jiki. What is this? Menene wannan? This is a body. Wannan jiki ne. This is a body. Wannan jiki ne. This is a head. Wannan kai ne. This is an ear. Wannan kunne ne. This is an eye. Wannan ido ne. To, do the same with the rest of body words. Ku yi irin wannan yadda ne ɗin nan da sauran kalmomin gangar jiki, kalmomin da suka shafi ɗan adam da muka faɗa. Yadda muka yi, ku ba da amsa "What is this?" To, ku ɗauki sauran kalmomin gaba ɗaya ku faɗa mana, ku ce this is kaza, this is a ko this is an. To, abin lura da nake so ku lura, mun ba da shi ne da matsayin za mu yi amfani da wannan kalmar ne, wannan gaɓoɓin da ke jikin mutum, domin mu yi misali da shi, amma haka yake a Turanci gaba ɗaya. Akwai ga kalmomi nan da a da an da na ja musu layi kore a ƙarƙashin su. Me yasa a nan aka ce "This is a body", nan kuma aka ce "This is an ear", ba a ce a ear ba? To, dalili shine, ku lura a can baya da muka yi ABCD, sai muka ware akwai baƙaƙe a cikinsu, akwai wasla. To, duk kalmar da abin da yake ƙirguwa, abin da za a iya riƙe shi a ƙirga ƙwaya-ƙwaya ne, akwai ƙwaya ɗayansa, akwai fiye da ɗayansa. To, idan an zo faɗarsa a Turanci, za a kalli kalmar ne. Sautin kalmar, farkon kalmar ya fara da wasali ne, ya fara da sautin baƙi ne. Idan ya fara da kalmar sautin baƙi ne, misali body, to za a ce "What is this?" Ba ka ce "This is body" ba, sai dai ka ce "This is a body." Dole sai an samu ɗaya daga cikin wannan abun, this is a body. Amma idan sautin kalmar da aka tambaye ka "What is this?", menene wannan, ya fara da sautin wasali ne kamar e, ear, eye, to idan ka zo ba za ka ce "This is a eye" ba ko "This is a ear" ba, sai dai ka ce "This is an ear, this is an eye." What is this? This is an eye. Kuma ba za ka ce "This is body" ba, sai dai ka ce "This is a body." Ba za ka ce "This is head" ba, sai dai ka ce "This is a head." Ba za ka ce "This is ear" ba, sai dai ka ce "This is an ear" ko "This is an eye." Haka zalika duk kalmomin ma da ka sani a Turanci na wasu abubuwa da ake iya kira, akwai ƙwaya ɗayansa, akwai fiye da ɗayansa, to wannan ƙa'idar ta hau kansu. An gane ai? Matuƙar ana magana a kansu, amma a babin abu kawai ana magana sa sukudum ɗinsa ba tare da kawo masa ma'arifa ba. To, haka nake so ku ɗauki duk kalmomin da muka amfani da su, ku yi wannan aikin a exercise, ta yadda daga mun shigo aji, kowa aka tambaya aka jero waɗannan kalmomin, zai iya bamu bisa cika ƙa'idar a body a ya kamata a sa ko an ya kamata a sa kafin ambaci kalmar. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan New English Formula 4 ɗin. Kafin New English Formula 5, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her. Hey! Na
Gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da.